Dare na 14 da nafilolin da za a yi a daren 14. Shin na san cewar wannan daren a gurin dukkanin wanda suka saba raya dare, dare ne mai matuƙar muhimmanci a gurinsu, kuma dare ne mai albarka a watan Ramadan. Kamar yadda muka saba yin bayanin nafilolin da ake yi guda biyu, to yau ma insha Allahu ta'ala za mu yi bayani na nafilolin da za a yi a dare na 14. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallima ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila middin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta tamu mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin nafiloli da ake yi a daren 14 ga watan Ramadan. To alhamdulillah, sallolin raka'o'in duk sun zo ɗaya, kuma haka abin da ake karantawan shi ma ya tafi kusan ɗaya, amma za mu yi bayanin sallar da za a ke fara yi ɗin. Raka'a shida ce, sallama uku. Bayan an karanta Fatiha, za a karanta Iza ja'a ƙafa ɗaya. Iza ja'an nan mun fara yin bayanin ta a jiya, kuma akwai sirrika da muka bayar na iza ja'a masu tarin yawa wajen samun fatahi, jalabi, dafa'i da sauransu. To za a karanta iza ja'a ƙafa ɗaya, sai a karanta ƙul huwa ƙafa 35. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ƙafa 35. Duk raka'a haka za yi. In aka karanta iza ja'a ƙafa ɗaya bayan Fatiha, sai a karanta ƙul huwa ƙafa 35. To idan aka sallame duka raka'o'in guda shida, sai a yi wannan wuridi na ya Azizu, ya Azizu, ya Azizu ƙafa 100. Ya Azizu ana karanta shi kaɗai ma don wajen samun nasara ko galaba a shari'a ko dai makamantansu insha Allahu ta'ala. Adadinsa kuma a hisabi 94. 94 shine adadinsa a hisabi. Ita kuma ta biyun, wanda in ka tashi ita ma dai za ka yi ta raka'a shidan ce ita ma, sallama huɗu, sallama uku, sallama uku. Ita tana da ɗan sauƙi, ba ta kai wancan mai 35 ɗin ba. Idan aka karanta Fatiha, za a karanta Falaki da Nasi. Fatiha, Falaki da Nasi, Fatiha, Falaki da Nasi. Sai a yi tahiyya, a yi sallama. So idan aka yi sallama, sai ka mayar da goshinka ƙasa. Bayan ka gama sallama ukun nan kenan, sai ka mayar da goshinka ƙasa, sai ka karanta ƙul huwa, ma'ana ƙul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ita kuma adadin daren, shi yasa na faɗa muku ai sirrin sirrin mai girma ne. Ita ana karanta ta adadin daren, ma'ana adadin dare. Yau muna dare na 14, to za ka karanta, goshinka yana ƙasa, za ka karanta ƙul huwa 14. Za ka karanta ƙul huwa 14. Duk girman buƙatarka, kada ka ɗago goshinka sai ka faɗa. Wanda kake roƙo yana jinka, yana tare da kai. Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa kuma zai biya maka buƙatarka. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. A dage, a dage, mutane ana cikin wani hali a rayuwa, ana cikin tsanani, ana cikin damuwa. A dage, a dage, za a ga taimakon Allah. Za a ga taimakon Allah cikin ƙaramin lokaci, alfarma Annabi. Insha Allahu ta'ala, da dukkanin wanda ya san ya shiga cikin wata damuwa, da Allah a yi ƙoƙari a buga waɗannan ayyukan. Sa'an nan kada a manta da mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a'i a gurinmu gabaki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayansa waɗanda ya ‘yanta ya musu rahama. Hadha wassalam.